Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 agogon GMT da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanin labaran duniyar. Rahotanni na tabbatar da cewa ana ci gaba da buƙatar ƙarin ayyukan jin ƙai a Mokwa da ke wato jihar Neja bayan da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita garin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci mahukuntan jamhuriyar Nijar da saki fitaccen ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway ta ce nahiyar Afirka ce ke da matsalolin ayyukan jin ƙai mafi muni a faɗin duniya. A Koriya ta Kudu, ɗan takarar jam'iyyar adawa mai sassaucin ra'ayi ya kama hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasar da gagarumin rinjaye. To ga labaran bi da bi. Rahotanni na tabbatar da cewa ana ci gaba da buƙatar ƙarin ayyukan jin ƙai a Mokwa da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a jihar Neja da ke Najeriya. Wannan na zuwa yayin da aka tabbatar da mutuwar mutum 200 da kuma shafe dubban gidaje da ambaliyar ta yi. Alhaji Tanko shine sarkin Hausawa na Mokwa, ga abin da yake cewa.
Duk wanda ya kai wa gaya maka magana ba mu muka gaya maka, don mu ake ɗeba, mu muke wanke su, mu muke kai su gidajen wasu, kuma sun rufe. Al'ummar nan suna cikin halin kakani kayi saboda gaskiya lema ake ce mata ko lema ha ita ta kawo mana agaji na gaggawa ranar da abin da ya faru na ran nan kam shugaban leman nan ta zo da jirgi ta sauka kuma ta cimma a gida ta ga adadin gawan da ake ɗebo a lokacin nan, kuma gaskiya ta taka da mu ta je ta duba irin abubuwan da ya faru gaba ɗaya, kuma a take a ran nan ta ba mu shinkafa buhu 200 ta ce ta ba mu spaghetti kwali 150.
Alhaji Tanko kenan, sarkin Hausawan Mokwa. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP da gamayyar jam'iyyun siyasa a Najeriya sun caccaki ministan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja Nyesom Wike bisa abin da ya yi na fitowa fili da bayyana goyon bayan shi ga shugaban ƙasar Bola Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027, duk kuwa da cewa ɗan jam'iyyar adawa ne. A wata tattaunawa da ya yi da manema labarai jiya Litinin, Wike ya bayyana kansa a matsayin wani babban jigo da zai tabbatar da nasarar Tinubu a 2027. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya kuma nanata cewa ba shi da hannu a rikicin cikin gida da ke faruwa a jam'iyyar PDP, inda ya kalubalanci jam'iyyar cewa ta dakatar da shi idan ta gamsu yana da hannu. To sai dai a martanin da mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar ya yi, ya yi watsi da kalaman Wike, inda ya ce nan ba da jimawa ba dokokin jam'iyyar za su yi aiki kan ministan. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya koma Makurdi a jihar Benue da ke Najeriya sakamakon kashe-kashe da ake samu a jihar. Bayanai sun tabbatar da cewa kusan kullum sai an samu kisan gilla ko kuma raunata mutane a wannan jiha, inda rahotanni suka tabbatar da cewa an samu ƙona gidaje, dalilin da ya sa aka wato samu hatsaniya ko kuma ake samun matsalolin tsaro a yankin. Babban hafsan sojin da ya koma Makurdi a safiyar Talata tare da manyan ma'aikata da sauran jami'ai ya fara ƙoƙari domin ganin cewar ya dawo da al'amuran zaman lafiya a wannan yankin. Tuni kuma babban hafsan sojin ƙasar ya aike da ƙarin dakaru domin tunkara ɓata gari da ke kawo tasgaro ga zaman lafiya. Mazauna birnin Maiduguri da suka sha fama da ibtila'in ambaliyar ruwa a shekarar da ta gabata sun bayyana damuwa game da jinkirin fara aikin gyara da sake gina madatsar ruwa ta Alau wacce ta fashe, musamman ganin damuna na karatowa. Madatsar ruwan Alau ta ɓalle ne a watan Satumba na shekarar 2024, wanda ya haddasa mummunan ambaliya a Maiduguri da Jere. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Tun bayan da aka samu ibtila'in ambaliyar ruwa da ya mamaye birnin Maiduguri da kewaye, gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alkawarin sake gina madatsar ruwa ta Alau Dam wacce fashewarta ne ya haifar da ambaliyar ruwa. To sai dai har ya zuwa wannan lokaci da damuna ta faɗi ba a fara aikin gyaran ba, duk da ware makudan kuɗaɗe sama da biliyan 80 na gyara da gwamnatin tarayya ta yi.
Wannan ya sa mutane da dama bayyana damuwa da fargaba cewa wata annoba ta ambaliyar ruwa na iya faruwa idan ba a gyara madatsar ruwan ba cikin lokaci. Ga abin da wasu daga cikin mazauna birnin Maiduguri ke cewa.
Ɗanladi, mun ji labari an zo an yi bikin budewa, an kawo mashina manya-manya an buɗe, amma ba mu ga an fara aiki ba. Shi yasa hankalinmu yana tashiwa, domin mun ji labarin cewa garin nan yana ɗaya daga cikin garuruwan da aka ma yi hasashen cewa ana iya samun ambaliyan ruwa. Kuma ga shi mun riga mun gani wasu garuruwan ambaliyan nan ya fara. To mu a ganin mu, a ƙaramin sanin mu, muna ga kamar rashin gyaran nan, idan ruwa ya yi ƙarfi kaga ba abin da zai tare shi.
Sarah John Maskwa. Dan Allah muna neman taimako a zuwa gyara mana wani Alau Dam ɗin nan, because kar abubuwa yanzu yunwan da aka yi kwanakin bayan nan ba ma so ya kara faruwa. Dan Allah taimaka mana.
Masana da masharanta kamar Malam Abubakar Ladan sun nuna cewa ya kamata hukumomi su gaggauta ɗaukar matakin yin gyara don gujewa samun wani bala'i na ambaliyar ruwa.
Muna kira ga gwamnati ta mai da hankali a fara aikin nan. Rashin yin aikin nan ana jin tsoron yadda zai zo ya sake cin gari din, kuma gashi damuna bana na tun bai je ko ina ba, muna ji a wasu gurare ruwa din yana ambaliya.
Gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum ya buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta aikin domin hana sake faruwa wata annobar. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
An gaida Bilyaminu Yusuf. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam da suka hada da Human Rights Watch da Amnesty International sun buƙaci mahukuntan jamhuriyar Nijar da su saki fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Musa Tchangari da aka kama shi tun watanni 6 da suka wuce. Da yake jawabi guda cikin jami'an ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, Kaka Toda, ya ce ba shakka ci gaba da riƙe Musa Tchangari ya saɓa wa doka. Ga dai abin da yake cewa.
Mun gamsu sosai da wannan sanarwa da kungiyoyi manya-manya manyan kungiyoyi na kare hakkin bil'adama kamar su Amnesty International da su Human Rights da su FIDH da su OMCT suka hudo 3 ga watan Juin da muke ciki. Yau daidai 3 ga watan Disamba shekara 2024, 3 ga watan Juin shekara 2025, yau kenan wata 6 da magatakardan ƙungiyar Alternative Espace Citoyen cewa da Malam Musa Tchangari yana nan a tsare a gidan yare. Shine wannan ƙungiyar suka yi Allah wadar da wannan abun, kuma suka sa cira ga gwamnatin Nijar ya sake shi, su sake shi da wuri-wuri, tunda Malam Musa Tchangari da kowa ya san dan gwagwarmaya ne, dan kare hakkin bil'adama ne, wurin shi ba gidan yari bane. Ya kamata a ce dukkan abubuwan da ake yau yana nan a waje.
Kaka Tauda kenan, jami'in ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Chadi ta bayyana shirinta na tara dala biliyan 30 a cikin shekaru 6 da za a yi amfani da su wajen samar da kyakkyawan sauyi ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Gwamnatin Chadin ta ce wannan yunkuri na ɗaya daga cikin tsare-tsarenta na kyautata tattalin arzikin ƙasar da ta bullo da su zuwa shekara ta 2030. Shirin da ke kunshe da wasu muhimman ayyukan raya ƙasa guda 241 ya samu sahalewa ce ta majalisar zartaswar ƙasar a wata ganawarta da ta gudana a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara a N'Djamena, babban birnin ƙasar. Shirin ya ƙunshi wasu manufofi ne da za su taimaka wajen raba kafa a hanyoyin samun ci gaba da inganta abubuwan more rayuwa da kuma haɓaka yanayin rayuwa a tsakanin al'umma. Gwamnatin ta ce shirye-shiryen sun ƙunshi yadda za a samar da wadataccen ruwan sha ga mutane sama da miliyan 11 da wadataccen hasken wutar lantarki kusan kashi 60 a faɗin ƙasar da kuma kashi 90 a birane daga nan zuwa shekara ta 2030, da kuma samar da gamsassun hanyoyin yanar gizo mai ƙarfi da zai samar da sauƙin ayyuka da walwalar al'ummar ƙasar da kuma samar da ingancin tsaro. Gwamnatin Chadin ta karkare da cewa samun wannan dama za ta taimaka wajen raya birane da yankunan karkara wajen samun ayyukan yi da za su taimaka wajen samun dogaro da kai.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway NRC ta ce nahiyar Afirka ce ke da kaso 8 cikin 10 na matsalolin rashin ayyukan jin ƙai mafiya muni da aka gani a faɗin duniya. Wannan na kunshe cikin wani sabon rahoton hukumar ta NRC wanda ta wallafa. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da ƙasa ya bayyana Kamaru da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Burkina Faso a matsayin ƙasashen da ke kan gaba a duniya wajen fama da iftila'in tagayyarar miliyoyin mutane sakamakon rashin kulawar da ake baiwa waɗanda suka rasa muhallansu. Matsalolin buƙatar agajin jinƙan sun yi ƙamari ne a ƙasashen uku da aka zayyana cikin shekarar 2020, inda kuma ɓarkewar annobar corona ta sake ta'azzara munin yanayin da miliyoyin mutanen suka tsinci kansu a ciki.
Sakataren ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta NRC, Jan Egeland, ya ce duk da bayyanar irin tashin hankalin da aka shiga a ƙasashen na Afirka, an gaza kai musu ɗaukin da suke buƙata, abin da ya sa yankunan kasancewa kan gaba a tsakanin waɗanda ba a mayar da hankali kan lamuransu. Baya ga rashin samun agajin da suke buƙata, Jan Egeland ya kuma bayyana rashin daidaiton diflomasiya da kuma rikicin siyasa a matsayin dalilan da suke ƙara girman matsalolin da ake ciki. Baya ga Kamaru da Jamhuriyar Congo da kuma Burkina Faso, sauran ƙasashen da suka bayyana a jerin waɗanda suka fi fama da matsalolin yawaitar 'yan gudun hijira sun haɗa da Najeriya da Nijar da kuma Mali.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa adadin 'yan gudun hijira da suka tsere daga Sudan sun haura miliyan 4. Mai magana da yawun hukumar lura da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Ejin Buyen, ita ce ta tabbatar da wannan adadi. A wani taron manema labarai da ya gudana a Geneva, Ejin ta ce a ranar Litinin da ta gabata ne adadin 'yan gudun hijirar a Sudan ya haura miliyan 4. Fitaccen attajirin duniya Bill Gates ya sha alwashin zuba dukiyarsa har dala biliyan 200 don haɓaka ɓangaren kiwon lafiya da kuma ilimi a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bill Gates ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a shalkwatar da ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka da ke birnin Addis Ababa na Habasha. Gates ya ce ya zaɓi ɓangaren haɓaka ilimi da lafiya ne kasancewarsu wani makami na samar da ci gaba ga kowace ƙasa. Yayin jawabin, Mr. Gates ya buƙaci ƙwararru a fannin fasaha da ke yankin da su ƙara ƙaimi wajen amfani da fasahar AI don inganta harkokin lafiya. A watan da ya gabata ne attajirin mai shekaru 69 ya ce zai kyautar da kaso 99 cikin 100 na adadin dukiyar da ya tara zuwa shekarar 2045, a lokacin da gidauniyarsa za ta daina aiki. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a watan jiya, Bill Gates ya ce ba shakka jama'a za su yi ta jawabi kan rayuwarsa, sai dai ya sha alwashin ba za a ce ya mutu a matsayin attajiri ba, domin kuwa ba shakka sai ya rabar da dukiyarsa kafin ajalinsa.
An gaida Rukayya Abba Kabara. To labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Bayanai daga Koriya ta Kudu sun nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar adawa ta Democratic Party mai sassaucin ra'ayi Lee Jae-myung ya kama hanyar lashe zaɓen shugabancin ƙasar da gagarumin rinjaye, kamar yadda sakamakon ƙidayar ƙuri'un da aka kusa kammalawa ya nuna. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Zaben da ya samu fitowar adadin masu kada ƙuri'a mafi yawa cikin kusan shekaru 30 ya zo ne bayan da aka shafe watanni 6 siyasar Koriya ta Kudu na cikin halin rashin tabbas, biyo bayan kafa dokar ta bacin da tsohon shugaba Yoon Suk Yeol ya yi, wadda ta janyo rudani game da kawo ƙarshen mulkinsa. Alkalman da manyan kafafen yada labaran Koriya ta Kudu suka sanar dai sun nuna cewar ɗan takarar jam'iyyar adawa Lee Jae-myung ya lashe kaso 51.7 cikin jimillar ƙuri'un da aka kidaya, yayin da Kim Min Sun, ministan kwadagon tsohon shugaba Yeol na jam'iyyar PPP mai mulki, ke da kaso 39.3. Tuni da ɗaruruwan magoya bayan Lee da ke dakon bayyanar sakamakon zaɓen shugabanci na Koriya ta Kudu a wajen zauren majalisar dokokin ƙasar suka barke da sowa bayan ganin cewar gwaninsu ne kama hanyar karɓe ragamar jagoranci. Kafin zuwa wannan rana, an shafe makonni da dama sakamakon ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a na nuna Lee Jae-myung a matsayin wanda ake kyautata zaton zai lashe zaɓen na yau Talata.
An gaida Abida Baraza. To bari mu je Gabas ta Tsakiya, inda hukumomin lafiya a Gaza suka ce Falasɗinawa 27 ne suka mutu a yayin da suke jiran agajin jin kai a Rafa. Sai dai Isra'ila ta ce ta harbe mutane da ke zame mata barazana bayan da suka tsaya rabin kilomita da wurin da ake ba da agaji. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar da ake fuskanta wurin samun abinci da tallafin jin ƙai ga fararen hula a Gaza zai iya haddasa laifukan yaƙi. Hakan ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya yin kira da a gudanar da bincike dangane da kisan Falasɗinawa kusa da wurin ba da agaji a Gaza. Sama da fursunoni 200 sun tsere daga gidan yari a Karachi da ke kudancin Pakistan. Jami'in 'yan sanda a yankin sun ce lamarin ya faru ne bayan da fursunoni suka fi ƙarfin waɗanda ke tsare da su sakamakon fito da su da aka yi saboda girgizar ƙasa da wato da ta afku. Tserewar fursunonin gidan yarin ya faru a farkon daren jiya har zuwa safiyar yau. 'Yan sanda sun ce fursunoni sun sace bindigogi, inda wato ma'aikatan gidan yari suka yi ƙoƙarin dakatar da su, sai dai an samu wato wasu daga cikinsu sun samu raunuka, kuma akalla fursuna guda ɗaya ne ya rasa ransa.
Shugabannin ƙasashen Iran da Masar da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi wani taro a Cairo bayan da hukumar da ke sanya ido kan makamin nukiliya ta duniya ta ce ƙasar Iran na ƙara yawan uranium ɗinta. Shugaban hukumar da ke sanya ido kan makamin nukiliya a duniya, Rafael Grossi, ya ce sun tattara rahoton da ke nuna ƙaruwar uranium da Iran ta samu, kuma hakan abin damuwa ne.